أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan Asabar 10 ga watan Rajab shekara ta 1430 da 43 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 12 ga watan 2 shekara ta 2022 miladiya. To kafin mu fara karatu, Malam Abubakar Shehu iyalinsa ba ta da lafiya, da gaggawa aka neme shi ya tafi domin ya je za mata aiki. To kuma Allah ya kaddara an fitar da 'ya'ya guda biyu, amma dukansu sun rasu. To muna fata Allah ya sa su zama mashi garkuwa da shi da su gaba ɗaya, kuma Allah ya ba su wani wanda za su amfana a nan duniya. Wancan amfanin lahira ne. A nan mun karanci cewa idan mutum yana da 'ya'ya guda biyu suka koma ga Allah maɗaukin sarki ba su balaga ba, za su zama shi garkuwa ranar tashin kiyama. To haka ma mai ɗa ɗaya. Wannan kenan. Abu na biyu kuma muna ƙara roƙon Allah maɗaukin sarki, muna jajantawa a shi Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi saboda gobara da ta tashi a gidansa ɗazu, wanda yake ta yi ta'adi ƙwarai da gaske, amma Allah ya kiyaye ba ta taɓa ɓangaren gidansa ba. Makaranta abin ya tsaya, laboratory ɗinsu duka da komai abin da ke sama duka ya ƙone. To wannan shi ma abin ajajanta ne, kuma addu'a ita ce ta jawo Allah maɗaukin sarki ya yi masa tagomashin wannan ɗin, domin wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, domin abin ya faru yana gida, duk kowa da kowa yana nan, da baya nan kaga matsala ne. Sannan abin ya faru yaran makaranta yau ana hutu, ba kowa a ciki, sai yan kaɗan da suke tafizul Qur'an, nan da nan aka je aka ce su fita. Sannan abin ya faru da rana, ido na ganin ido, ba da daddare ba ne, da daddare ne sai Allah ya san iya ta'adin da za a yi. To kaga shi sa Allah madaukakin sarki ya sanya wa mumini, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ajaban li amril mumin, ajaban li amril mumin, fa inna amrahu kulluhu khair, fa in asabahu khairan shakar fa huwa khairun lahu, wa in asabahu sharrun sabar fa huwa khairun lahu. Ba wanda yake samun wannan sai mumini. Idan alkhairi ya same shi ya gode wa Allah, wannan shine mafi alkhairi gare shi. Idan sharri ya same shi kuma ya haƙuri. To wannan Allah ya sa abin ya tsaya akan dukiya, ba bai shafi rai ba. Sannan kuma Allah ya sa bai ƙetara ya shiga cikin gidan ba, da ya shiga cikin gida kaga nan ma to nan siriri ne. To muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya mayar masa da abin da ya rasa, ya kuma sa abin da ya kare. Sa'an nan kuma akwai magajin garin Sokoto, jiya nan muka yi sallah da shi a nan, shi ma ɗazu Allah ya karɓi ransa, Allah ya karɓi ransa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya ramshe shi. Da wanda aka yi mishi sallah jiya wanda muna nanatawa, Alhaji Dauda Aliyu Ancau, wanda aka harbe shi shekaran jiya da daddare har gidansa aka bi shi aka kashe shi, shi ma muna masa addu'a, Allah gafarta masa, Allah karɓi shahadarsa, Allah ya sa ya zama shahidi, kisan da aka masa shahada, kuma ya zama ranar Juma'a shi ma shahada. To Allah ya haɗa masa wayannan shahidai shahada guda biyu, Allah ya karɓa, Allah ya kyautata kuma tamu. Su wayannan duk wanda suka mutu, an san a me suka mutu, sun san kuma suwaye suka yi musu wannan ta'annati, amma mu ne ba mu sani ba, amma Allah kuma ya sani. Sannan kuma sun san makomarsu, amma da ni da kai yau ba wanda ya sani. Watakila ana gama karatun nan nima gobe sai ku ji an ce a zo a ɗauke ni a je a binne, ko kuma kai gobe mu zo mu ɗauke ka mu binne ka. So ko wani kullum mutum ya zama a ready kawai a kowane lokaci. Duniyan ba ta da tabbas, kuma ba ta da kiman da za mu zo muna faɗa da junanmu a kanta. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya kare. To Ana tsakiyan inda aka nuna min tsakiyan wurin karatu ne, ba a datsan karatu a tsakiya, musamman ba ni nake karantawa ba. Saboda haka dole mu koma kan gaba. Za mu komo shafi na 201, sai mu ɗauki kan gabar da aka fara karatun, wato babu ƙaulin lahi ta'ala hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haq wa huwa al-aliyyul kabir. Wannan aya ta Alƙur'ani mai girma tana gaya mana yanayin da mala'iku suke samun kansu a lokacin da ake wahayi. Allah maɗaukin sarki yana cewa hatta idza fuzzi'a an qulubihim. Alfaza'u shine alkhawf, tsoro mai tsanani. Tsoro kuma a ina mutum yake samu? A zuciyarsa. Saboda haka idan zuciyarka ta kaɗu, to duk sai ka birkice, sai a rasa gane yadda kake. Zuciya mahallinta ita ce wurin tsoro. Saboda haka hatta tsoron Allah a ina yake? A cikin zuciya yake. Idan mutum Allah ya mishi gamdakatar, sai zama yana tsoron Allah. Idan mutum yana tsoron Allah zuciyar shi, to yana taka tsantsan da dukkan abin da zai yi. In ibada za ka yi, sai ka tsaya ka duba, Allah ya ce ka yi wannan ibadar? Na'am, Allah ya ce ka yi. To ya ce ka yi? Sai ka bi siffar da ya ce ka yi, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. To wannan shine tsoro. To Allah yakan kwaranya musu da tsoron. Wannan ana magana akan mala'iku kenan, mala'ikun Allah maɗaukin sarki, wanda kun san cewa Allah ya riga ya shaide su, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Duk abin da Allah ya musu umarni shi suke yi, ba sa saban Allah. Saboda haka Imam Ibn Abbas yana bayani da Ibn Umar da Abu Abdurrahman As-Sulami da Sha'abi da Hassan Albasari da waɗansunsu suna bayani. Wa ƙala Ibn Jarir, ƙaunullahi subhanahu wa ta'ala ko suna bayani wa gairihim ko suna bayani. Wa ƙala Ibn Jarir ƙala ba'aduhum alladhi fuzzi'a an qulubihim al mala'ika. Wayannan manyan malamai, sahabbai da tabi'ai, suna cewa wanda aka cire musu wannan tsoron daga cikin zuciyarsu su ne mala'iku. Qalu wa innama fuzzi'a an qulubihim min gashiyati tusibuhum an sima'ihim kalamallahi bil wahyi. Allahu akbar. Abin da yasa suke tsorata, saboda abin da yake lulluɓe su na tsoro da firgici saboda maganar Allah da suke ji. Maganar Allah ta fi mu ne muka same ta fa, mun same ta balash ko, har ma muke wasa da ita, har ma muna muke karanta, muke waƙa da ita. Amma Allah ce ai law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Kai, zuciyar mutum ban san irin ta ba. Allah yake cewa fa da za a saukar da wannan alqur'ani akan dutse, da kaga yadda qur'anin zai yi raga-raga saboda tsoron Allah. Shi dutsen zai yi raga-raga saboda tsoron Allah. Amma gashi yau sai kaga mutum hafizin qur'ani ne, ya haddace alqur'ani, qur'anin yana cikin kwakwalwarsa, amma bai hana shi ƙarya ba, bai hana shi zamba cikin aminci ba, bai hana shi damfara ba. Allah ya kiyashe mu, wataƙila ma ya faɗa harkar zina da shauransu, ya faɗa harkar kashe mutane. A cikin wayanda muka je a cikin kidnappers nan da muka tattauna da su, akwai wanda muka samu hafizin qur'ani ne. Hafizin qur'ani ni muka yi hira da shi, na ce to ya kake muraja'a, ya kake muraja'a? Ce kam kallahu wani irin muraja'a bishe kuma zan zauna ina wani muraja'a, saboda wannan fitinan da muke ciki, muna cikin wannan bala'i, yau kudu can, gobe can, gobe can, ba kwanciyar hankali. Nace ka san me yasa? Ya ce a. Nace saboda ka bar alqur'anin ka ɗauki bindiga. Da ka tsaya kan qur'ani da ka samu nutsuwa, da ka samu nutsuwa. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. To ka ajiye qur'ani ka ɗauki bindiga, ba dole ka shiga birkici ba. So alqur'ani da za a saukar da shi akan kowane abu, nauyin shi. Nana Aisha tana bayani, idan ana wa Annabi sallallahu alaihi wahayi, idan hannunsa ko kansa ko wani abu yana jikinta, Sai ta ji ƙashinta kamar zai fashe saboda nauyin wannan wahayin. To wannan mala'iku idan ana magana maganar Allah suna ji, to duk sai su ruɗe, don haka tsoro ya kama su saboda suna sauraron wannan wahayi da zai zo. Wa qala Ibn Atiya fil kalam hazbun yadullu alaihi zahir az-zahir. A cikin wannan magana da Allah madaukakin sarki ya ce hatta idza fuzi'a an qulubihim qalu ma za qala rabbukum qalu al-haq, ya ce akwai abin da ake kira hazbu, wato shafe wani magana. Wannan kuma ɗabi'a ce ta Laraba, suna magana sukan shafe wani abu, wato sai mai hankali, sai ka amfani da ƙwaƙwalwa da tunaninka kafin ka gano haka. In ba haka ba sai a yi ruɗu. Shi yasa kuke ganin yaran nan da suke karatu ba a gaban malamai ba, idan suka ɗauki aya suka karanta ta yadda take haka za su ce za su ɗabbaƙa ta, to nan kuma sai a kawo ɓarna. Mun gani Allah maɗaukin sarki da yake bayani akan shahar Ramadan, shahar Ramadan alladhi unzila fi ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Sai ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. To irin wannan ne, wannan ma ayan akwai hasbu, akwai abin da aka shafe a ciki, domin in ba haka ba fasaranta shine faman kana minkum maridan, duk mutumin da ya kasance daga cikin ku bai da lafiya, au ala safarin ko kuma ya tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhra, dole ya azumi wasu kwanakin. In dai kai tafiya ko kai rashin lafiya, to bayan azumi sai ka rama azumi, ko ka sha ko baka sha ba, domin ayar ba ta nuna mana cewa ka sha azumi, ko akwai inda kake ka sha. To dole ne in baka da lafiya ka sha azumi. Ba kowane rashin lafiya ne mutum yake shan azumi ba, ba kuma kowace tafiya da mutum ya yi yake sauke azumin shi ba. To ashe kaga kenan akwai abin da aka shafe a ciki, shine fa man kana minkum maridan, daga cikin ku wanda ya kasance bai da lafiya, fa aftara, sa'an nan kuma ya sha azumin, fa iddatun min ayyamin ukhar, to ya rama azumin da ya sha a kwanakin da suka zo za su zo nan gaba. Faman kana minkum maridan aw ala safarin, wanda ya kasance bai da lafiya ko kuma yana halin tafiya, fa aftara, sannan ya ci abinci ya karya azumin shi, ko kuma tun farko ma bai ɗauki azumin ba, to wannan zai rama a kwanakin da suka wuce. Akwai shafe wani abu ko babu? An shafe wani abu a ciki. To shine malam Atiya yake cewa nan ma haka yake, amma zahirin magana yake nunawa, domin ba wanda ya ce mana duk in baka da lafiya sai ka sha azumi, ba wanda ya ce in za ka yi tafiya dole sai ka sauke azuminka, ka iya tafiyanka da azuminka sannan kuma ka ci gaba. Ka annahu qala, kai ka ce malam a ya ce wala hum menene shufa'a kama ta za'umun, su fa mala'ikun nan ba su ne masu ceto ba kamar yadda kuke rayawa kuke faɗa antum kuɗin nan, bal hum abdatul musallamuna lillahi abadan, su bayi ne masu miƙa wuyansu ga Allah maɗaukin sarki har abada, ya'ani munqaduna hatta idza fuzi'a an qulubihim, masu miƙa wuyansu ne har idan sai an cire musu abin da yake cikin tsoro na zuciyarsu. Wal muradu al mala'ika, abin da ake nufi shine mala'iku, ala makhtarahu Ibn Jarir, haka nan Ibn Jarir Tabari ya zaɓa wannan maganan kamar yadda muka faɗa, Abdullahi ibn Abbas da Ibn Umar da wayannan bijiman malamai suka zaɓa. Mala'iku bayin Allah ne, so ba 'ya'yan Allah ba ne, suna tsoro. Tsoron wa suke yi? Tsoron Allah, ba tsoronka ba. Mala'ika ba tsoronka, kai ya cancanci ka ji tsoronsa, domin shi mala'ika da Allah ya halicce shi, ya halicce shi ne kawai don yin wasu nau'i na ibada. Wasu daga cikin ibadun da za su yi shine yanzu suna zaune a nan muna tare da su. Shi sa in ka zo mutuwa kai mumini ya ce nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah, mu ne muke tare da ku a duniya kuma lahira ma muna tare da ku. So suna tare da mu a nan, suna nan suna ta roƙa mana Allah istighfari, Allah ka gafarta wa wa'annan bayin naka, Allah ka yafe musu, Allah ka sa su aljanna, Allah ka musu kaza. Kai wallahi mun ji daɗi wanda suke zuwa suke zama haka. Ko minti 10 kawai mala'ika ya roƙa maka gafara, ai ka more. Balantana kuma aka zauna tun daga sallar magariba har ka zo ka yi sallar isha.
Kuma idan ka zauna a masallaci bayan sallah kana sauraron wata sallan, a wajen Allah sallah kake yi, kana ta yin sallah ne. To wannan kenan. Wa qala Ibn Kasir, Imam Ibn Kasir mai tafsirin nan da kuka sani mashhuri, ya ce wa huwa al-haqqu alladhi la mariyata fihi, wannan shine gaskiyar da babu jayayya a ciki, li sihhatil ahadith fihi wal athar, saboda an samu ingantattun hadisai. Idan aka ce hadisi aka ce athar, to athar ana nufin abin da aka rawaito su a wajen sahabbai, hadisi kuma a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in aka ce athar kawai aka yi shiru, to yana ɗaukan ma'anan hadisi, kuma yana ɗaukan hadisin, yana ɗaukan ma'anan abin da sahabi ya faɗa. Kamar musulunci ne, kamar aka ce al-islam kuma aka ce al-iman. In an ce al-islam aka yi shiru, to ma'anan shi musulunci da kuma imani. In aka ce al-iman aka yi shiru, ma'anansa imanin da kuma musulunci. Amma idan aka ce al-islam sannan aka faɗi al-iman, to kowa yana ɗaukan matsayin shi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi Jibril da kuka karanta, hadisi na biyu da yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan mal islam, ya ce an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamas salat wa tuqima salat wa tuti zakat wa sawm Ramadan wa Hajj baitillahi liman istata ilayhi sabila. Wal iman ya ce an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Al ihsan ya ce mal ya faɗa an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ya tambaye shi tashin alkiyama, yaushe za a tashin kiyama? Ai mukan kiyaman mu ta zuwa Najeriya ko? Eh, to kullum mutuwa ake yi. So manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mal mas'ul anha bi alam min as-sa'il. So saboda haka babi guda ne. Wa qala Abu Hayyan, Abu Hayyan yake cewa tazaharat ahadis anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hadisai da yawa sun zo bayyanannu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa anna qawluhu hatta iza fuzi'a an qulubihim, cewa har sai da aka ci lokacin, har lokacin da aka cire musu tsoro a cikin zukatansu. Innama hiya fil mala'ika, wannan ana magana ne akan mala'iku. Iza sami'atul wahayi ila Jibril, idan suka ji wahayi da aka saukar wa mala'ika Jibril, ya amuruhu Allah bihi, Allah yana wa mala'ika Jibril umarni da shi. Sami'at, su suka suna jin wannan ko ka jarri silsilatul hadid ala Safwan, sai su ji kaman a ɗauki sarƙa da take can a sa shi akan dutse fa wanda babu komai a kan shi, a jawo shi ana jan shi, ya za ka ji ƙaran sarƙan yadda take tafiya. To haka suke jin wannan wahayi ana saukarwa mala'ika Jibrilu, haka suke jin shi. Fatafza'u inda zalika ta'aziman wa hibatan, mala'iku sai su tsorata saboda girmama maganar Allah da kuma wato haiba da kwarjini da Allah maɗaukin sarki yake da shi a wurinsu. Ƙala wa bi hadal ma'ana, da wannan ma'ane ne man zakara al mala'ika fi sadar al aya tattasiqu hadhihi al aya ala al ula. Ban yi ita ba ko? Saboda haka ne wanda ya ambaci wannan ya ce mala'iku ne a farkon ayar da aka faɗa, to wannan ayar tana tafiya ne kaman sarƙa da sarƙa da ayar da aka ambata a baya. Wa man lam yash'ur anna al mala'ika mushar ilaihim min awwal aya, eh na yi tsallake ne? Tattasiku hadhihi al-aya al-ula wa man lam yash'ur anna al-mala'ika musharun ilaihim min awwal qawlihi, wanda kuma bai yi tunanin cewa ba mala'ika aka sanya a wannan farkon maganan ba, allazina za'amtum, wato wanda kuke ku kuka raya. Za'ama, kalmar za'ama tana zuwa bi ma'ana abin da kake rayawa, rayawa kuma yana iya zuwa wane yana raya gaskiya, ko kuma in an ce wane yana raya kaza, to akwai shakka a cikin maganan. Akwai kuma ma'anan alƙaul, za'ama bi ma'ana qulta, ka ce kaza, kamar yadda balaraban ƙauye zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce anta za'amta annaka nabiyullah, shin kai ne kace kai annabi ne? Qala na'am.
Kaga wannan ma'anan kenan. Amma za'amal ladina kafaru allan yub'asu, kafirai suna raya cewa ba za a tada su ba. Kaga wannan akwai shakka a cikin maganar, domin su suna rayawa ne ba su da tabbas. Amma duk wanda ya mutu a cikin su ya samu tabbas, ya samu yaƙini. Shi yasa a lokacin yake so a mai da shi. Tun ma lokacin da mala'ika ya zo zai ɗauki ran shi, a lokacin yaƙini yake zuwa kowane kafiri. Sanan lokacin suke cewa qalar ju'un, ya Ubangiji ka mai da ni mana la'alli a'mala salihan, ko in yi aiki ko da ƙwaya ɗaya ne cal in samu in yi. Subhanallah, fi ma tarak, shekaru da dama an ba shi dama bai yi amfani da ita ba. Saboda haka a yanzu yake neman a ba shi dama. So wanda ya faɗa haka, allazina za'amtum lam tattasil lahu hadhihi al-aya bima qablaha, shi wanda ya faɗa haka to bai haɗa ayan wannan ɓangaren da wancan ɓangaren, kowanne ya bashi mazaunin shi ne daban. Ayar Qur'ani tana zuwa, in ka haɗa farkonta da ƙarshenta za ta baka ma'ana daban, in ka yanke farkon daban ƙarshen kuma daban, shi kuma zai baka wani ma'ana daban. Shi sa akwai inda aka zo a Qur'ani ba a so ka tsaya. In aka zo a Qur'ani ba a so ka tsaya a wurin, domin ka tsaya a wurin zai ba da wani ma'ana daban, sai a haɗe. Kamar cikin Suratul Ma'un, malaman ƙira'a ba so ka zo ka ce me fawailun lil musallin kai shiru. Kaga in ka samu ja'irin mutum sai ya ce to ai ku sallan ma da kuke yi azaba Allah ya ce zai muku, domin gashi Allah ya ce fawailun lil musallin. In kai shiru a nan gurin to da ka duk yan bid'a suna so su yanki wani abu, sai su yanki iya wannan irin wannan wurin sai su saka. Kamar yanzu ne kwanan nan za mu shiga, za ka ga yadda za a samu 'yan siyasa yadda za su dinga yanko maganganun waɗansu abokanan hamayyansu. Ba su ɗauko magana yadda take complete ba, za su yanko daidai wani wuri wanda shine zai biya musu buƙatarsu, shikenan sai a sa ita Nana ta a ce gafa abin da yake cewa. Da 'yan siyasar mu za su san irin wannan sharrin ba kyau ba ne, za ka je ka ba da good account a wajen Allah maɗaukin sarki, wallahi da ba za ka yi haka ba. Duk mutumin da ka mishi ƙazafi bai yi ba kace yayi, kana cikin matsala nan tashin kiyama. Na'am. Eh, akwai wani da aka yi katon Kirista a Jos, ana kiran shi Paul Gindiri. Paul Gindiri sunan shi, ya mutu, ya daɗe da mutuwa. In ya tashi yakan ebo irin wannan aya, sai ya ebo ya ce to ai Allah ya ce wai lil musallin, kawai sai ya shiru a wurin. Saboda haka ba a so in ka ce a ra'aita alladhi yukadhibu bid-din fa dhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahudu ala ta'am miskin. In ka ce fa wailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, kaga an faɗi sifar ai alladhina hum an salatihim sahun, wa'anda suke rafkanwa, suke bari da gangan, suke sakaci da sallarsu, wa'annan za musu azaba, narko ya tabbata gare su. Allah ya kiyashe mu. Qauluhu qalu ma za qala rabbukum, kaga wannan yake nuna cewa mala'iku ake nufi, domin suka ce ma za qala rabbukum, mai Ubangijinku ya ce. Kai ka ce wannan shi ma usulubi ne da Laraba suke amfani da shi. Kai ka ce su ba ruwansu, ba ubangijinsu ba ne in ga daji, amma haka yake. Kaman kai ne da yan uwanka, wani abu ya faru, ka ce ku je ku ce wa babanku kaza da kaza. Shi bai nuna cewa shi ba babansa ba ne, da shi ba babansa ne. Uslubi na magana, za ka samu kowace kabila tana da irin harshenta da salon magananta da take magana kai. Wani wurin ana haɗuwa, wani wurin ana rabuwa. Larabci da yake harshe ne na Alkur'ani mai girma, ya fi kowane harshe yalwa a duniya. Kowane irin harshe bai kai Larabci ba, don Larabawa su ne suke da nau'in abubuwa daban-daban a harshensu. Bacci wannan sai a gaya maka farkon bacci ga sunan shi, ƙanƙanin bacci ga sunan shi, farkon bacci ga sunan shi, gyangyaɗi da sunan shi, bacci mai zurfi da sunan shi, baccin da za ka yi irin baccin zomo ɗin nan ka yi fakam kana ji abin da ake shi ma da sunan shi, kowanne da sunan shi. Saboda haka suna da yauran harshe sosai. So ma za ƙala rabbukum, mai ubangijin ku ce, walam yaqulu ma za khalaqa rabbuna, bas ce wannan mai da martani malam yake so yi Da wanda suke cewa wato Alƙur'ani halittan Allah ne, ba magana Allah ba ne. Ma za ƙala rabbukum, mai Ubangijinku ya ce, ba su ce mai Ubangijinku ya halitta ba. Walau kana kalamun lahi makhluqan laqalu ma za khalaqa. Da sai su ce da maganar Allah halitta ce, to da sai su ce mai Ubangijinku ya halitta. Intaha min sharhi Sunan Ibn Majah. Wa misluhu alhadith, kwatankwacin wannan hadisi, ma za qala rabbuna ya Jibril. Akwai hadisi da ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'iku su ce ma za, bayan an gama wahayin mala'ika Jibril, to shine sai kuma su zo su ce ma za qala rabbuna ya Jibril, mai Ubangijinmu ya faɗa ya mala'ika Jibril. Da yake mala'ika Jibril shine wa aminul wahayi, shine kuma manzon da ake turo shi ya zo ya samu dukkan annabin da aka turo gare shi. Wa amsala hadha fil kitabi wa sunna kathirun, kwatankwacin irin wannan uslubi a cikin littafin Allah da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne mai yawa. Qauluhu, da malam ya ce, kuma Qur'ani ya ce, qalu alhaq, sai suka ce abin da ya faɗa shine gaskiya. Ai qala Allahu alhaq, shine Allah madaukin sarki ya faɗi gaskiya. Duk abin da Allah ya yi wahayi akan gaskiya ne. Duk abin da Allah ya faɗa gaskiya ne, ba maganan wargi, ba maganan wasa. Shi isa Alƙur'anin nan da kake karantawa, ka yi ƙoƙari ka karanta, ka sa yaranka irin waɗannan su karanta Alƙur'ani, in Allah ya hore musu su haddace shi, don wallahi da shi za su cece ka. Maganar Allah ne, ba a wasa da shi. Allah da ya magana ba wasa yake ba. Saboda haka duk abin da ya faɗa yana nufin hakan ne, baya faɗan wani abu kuma yana nufin wani abun daban. Ba ka taɓa samun wargi a cikin Alƙur'ani ba, ko ka taɓa samu? Tun daga Ƙur'ani, daga farkon shi har ƙarshen shi, in kana karantawa, yana magana akan mata ko yana magana akan jima'i, namiji ya sa'ad da matar shi kaza, amma ka taɓa jin wani abu ya motsa a cikin jikinka na yanzu kana sha'awar mace in kana karantawa? Ba wasa a ciki. Ba za ka taɓa jin wani wasa, wata kalma da za ta zo ta nuna maka ta motsa maka wata sha'awar ka ba, babu ita. So ba wargi. So idan mutum ya yi wasa ya cuci kai shi. Afa hasibtum anna ma khalaqnakum abasan wa annakum ilaina la tarji'un. Kuna nufin an halice ku ne kawai dan wasa, shikenan ba ku dawo ba? Ba zai yi ba. So dole ne mutum ya san cewa wanda ya halice ka nan ya halice ka ne da manufa, kuma yana nan yana jiran ka a madakata, kuma ya ce akwai lokacin da zai ba da lokacin shi sosai. Duk ba wai kun mishi yawa ba ne, amma Allah ya ce sanafrugu lakum ayyuhat thaqalan, sanafrugu lakum ayyuhat thaqalan. Komai za a je sha gefe, yanzu mutum da aljan kawai su za a fuskanta. Ko alkali ya ce to zan zo yau, zan zauna yau gaba ɗaya akan ka nan zan gama komai, duk abin da za a yi yau zan bar komai, yau kes ɗinka zan yi. Sai kowa ya shiga taitayin shi. Alkali sai ya zo sai awa 10 yana karanta kes, yana ta karanta muku duk abin da hujjoji da komai, sannan ya ce to ga nashi hukuncin. In ya gama ya buga wannan gudumar, shi kenan an gama, an mata tambari. Sai dai ka kai kotun gaba, sai dai ka ƙara ƙara. So wannan yana da muhimmanci sosai mu sani duk abin da Allah ya faɗa gaskiya ne. So maganan Allah maɗaukin sarki ya faɗi kaza ba hakan yake nufi ba, yana nufin kaza ne, to babu shi a cikin Alƙur'ani. Abin da ya faɗa haka yake nufi kawai. In Allah maɗaukin sarki ya ce yana da hannu, yana da hannu kawai, shikenan. In ya ce yana dariya, yana dariya. In ya ce yana fushi, to yana fushi, shikenan. Amma ya yake fushi, ya yake dariya, ya hannun shi yake, wannan ba aikin ka ba ne. Dan kai kanka ma baka fahimci kanka da kanka ba, balanta na ka fahimci Allah maɗaukin sarki. Kwakwalwarmu ne. Ɗazu muna magana da wani saurayi a can, yake cewa kwanaki ya tambaye ni ya za a yi lokaci guda a ɗauki ran mutum, mala'ika zai ɗauki ran mutum a nan Kaduna, ya ɗauka a Lagos, ya ɗauka kuma a Maiduguri a lokaci guda, zai ɗauka a Kamaru, zai ɗauka a German, zai ɗauka a America, zai ɗauka a Ingila, daidai wannan awan, daidai wannan mintin, waɗannan mutanen duka. Ga wurin kuma yana da nisa. Na ce kai kake ganin nisan, ai mala'ika na ruwan shi da wannan nisan. Na ce baka taɓa hawa jirgin sama ba? Na ce ya hau.
To in kawai kake ganin duniyan da ka tashi Kaduna nan ka ganta kaman a cikin hannunka take, ko ba ka ba ne? In ka daɗa yin sama da zaka kalli Najeriya gaba ɗaya ganta bata wuce cikin cokali ba. Kuma yanzu ka ɗauki kiyashi, ka ɗauki kiyashi ka ɗora shi a nan, wani ka sa shi a nan, wani ka sa, kaga in ka ɗauki faifai mai girma, shi kiyashin ai daga nan baya ganin wancan, gani yake, kuma in zai tafiya zai sha wahala. Amma kai ya yake a hannunka? Daina hannunka ne kawai. To balantana kuma mala'ika, balantana mala'ika, ai duka ba wani abu. Saboda haka mu ne muke ganin nisan. Wani lokaci sai mu yi tunanin Allah ya ce zai naɗe ƙashen shi, zai naɗe sama, zai naɗe ƙasa, to a ina za a sa mutane da shauransu? Kaga duka mutum wannan baya tunani ne sosai. Da kana tunani ma a gaban ka ka san cewa eh, Allah zai iya haka, ba wani abin da zai hana. Za ka yi shekara 10 kana amfani da kwamfutar ka, komai naka yana cikin kwamfutar. In za ka yi formatting ɗinta sai ka buɗe ka samu wani wuri kawai ka ɗan saka a wurin ka rufe shi, haka ne duk abin da kai ka tara, ka yi formatting ɗinta ka dawo ka sake kayanka kuma. Wannan wai ƙaramin misali ne, balantana yi wannan duniyan ba ita kaɗai Allah yi ba. Wanda ya wannan duniyan ba zai wata duniyan ma in ma kuna da yawan kenan ku yaushe kuka yi yawan? Mu duba duwatsun da suke nan, Allah ya ce zai narke su, shikenan za su tafi kaman za su zama kaman atafa, suna yawo a saman a sama. To saboda haka Allah ba abun wasa ba ne. Me ina muka tsaya? Wa dhalika li'annahum idza sami'u kalamallahi sa'iqu. Mala'iku in suka ji maganan Allah faɗuwa suke suma. Maganar Allah. Mu kuma yanzu maganar Allah ita kamar da ta ringin town a waya, wayar ka zaka ɗauki Qur'ani ka saka tana maka, ita ce take gaya maka wani mutum yana kiranka. Tsabar rashin kulawa da rashin sanin muhimmancin Alƙur'ani mai girma. Ai duk abin da yake kalmar Allah ce bai kamata kai wasa da ita ba. Summa iza afaqu aka yas'alun. Sannan idan suka farfado sai su fara tambaya, fa yaquluna ma za qala rabbukum, fa yaquluna qala al-haq. Sai su dinga tambayan junansu, mai Ubangijinku yake? Sai ce Ubangijinmu ya faɗi gaskiya, Ubangijinmu ya faɗi gaskiya. Saboda haka a lokacin kafin saukowan Alƙur'ani, ai shaidanu aljanu hawa suke yi, wannan ya hau kan wuyan wannan, wannan ya hau kan wuyan wannan, har sai sun je ƙofar sama suna satan mai wahayi. Kamar irin wannan wahayin da aka yi, idan aka faɗa in suna tambaya a ce mai ubangijin ku ya ce a Ubangijinmu ya ce kaza, Ubangijinmu ya ce za a saukar da ruwa, Ubangiji. To daga nan sai wannan ya gaya wannan, wannan ya gaya wannan, wannan su ta gayawa su ta har a zo kan na ƙasa. Shi kuma sai je ya samu boka na mutane, sai ya gaya mishi za a yi kaza, za a yi kaza. Sai boka kuma ya tara waɗanda suke zuwa wurin shi, sai ya ce to za a yi kaza, za a yi kaza. In ya faɗi guda ɗayan nan da za a yi wanda an ji daga fauka saba samawat, kaga wannan ba maganan fashi, Allah ya faɗa za a yi to sai an yi. To sai kuma ya laɓa da wannan sai ya ƙarya 100 kuma. Shi yasa da Allah zai aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya sanya mata tsaro ta ko'ina. Suna faɗa a cikin suratul Jin, wa anna kunna naqa'udu fiha maqa'ida ko lisam ko yajid lahu shahabar rasara. Wancan lokaci suna zuwa suna ji. Saboda haka wanda ya je yanzu sata sai ya samu da kifiyoyin nan da ake auno musu na wuta, ana jifan su da shi a tarwatsa su. Shine abin ya dame su. Wa anna la nadari, suna cewa yanzu fa ba mu sani ba, a sharrun uri da ku duba tarbiya kuma shaidanu ne, amma duk da haka suna tarbiya ga Allah. Da suka ce sharri, da yake sharri za su faɗa, sai ba su ce ba mu sani ba shin Allah yana nufin sharri ne da mutane? Sai ce a wa anna la nadari a sharrun urida biman fil ard am arada bihim rabbuhum rashada. Amma wajen shiriya sai ce ubangijin sun san Ubangiji ke shiryarwa. Wala lokaci shaidanu da aljanu ma sun fi mu hankali. Shi yasa da ayoyi ta suratul Rahman Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, su shaidanu sai su amsa nan da nan, sai wallahi ba ko ɗaya ba makareta ko ɗaya ya Ubangijinmu. Su ko mutane an karanta sai su ja bakin su shiru. Annabi ce me yasa shaidanu ma suka fi ku, aljanu suka fi ku ne hankali?
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Dan an faɗa maka abin da kana gani ne kuru-kuru, ni'ima ce gashi Allah ya yi, kuma yana gaya maka ga ni'iman da maka, ga ni'iman da maka, ga ni'iman da maka, amma baka cewa uffan. Saboda haka wannan suna cewa Allah ya ce gaskiya ne. Qauluhu wa huwa al-aliyyul kabir. Al-aliyyu uluwin al-qadar wa uluwul qahar. Allah maɗaukaki ne, ɗaukaka na daraja da ɗaukaka na fin ƙarfi na tilastawa. Allah Maɗaukaki ne, duk abin da ya ce ka yi ya isa ne ya ce maka ka yi. Haka ne? Idan ka ƙi ka yi, to kuma yana da uluwi na ƙahara mutum, ya tilasta mutum ya yi, don mutum ba a halicce shi haka ba za ka zauna kawai aikin banza ba. Zo ka yi sallah, wannan Allah ya ce ka yi. So idan ka zo ka yi shi kenan, alhamdulillah. In ba ka yi ba, a lokacin da wasu ke sallah ya ce to je ka kalli ƙwallo kai kuma, ko ka kalli wrestling. Wannan uluwin meye? Ƙahar. Wai in baka yi sallah ba sai ka yi abin da yake kishiyarsa ne. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya sanya ika za ba za ka yi ba, sai a sa cikin ka sai ya ruɗe. A wannan lokacin cikin ka ya ruɗe, kuma ba toilet a cikin ɗakin ka. To kaji malam ya ce wai in baka share masallaci, an ka share kasuwa ma ka biya ka, ai kaga wannan zaka samu kuɗi ne, zaka je ka biya wa bukatun iyalanka. Saboda haka dole ka tashi ka je ka yi bayan gida. In ka tashi ka ƙi ka yi ƙiyamun layl saboda kai kana jin bacci, sai gudawa ya tashe ka, ka tashi kuma dole ka je ka yi, bayan da za ka iya. In ka ƙi ka kashe kuɗinka a aikin Allah, sai kashe a aikin banza, ka kai wa karuwa. Ko da ke yanzu ba karuwa ai, alhamdulillah. Ko akwai su ne yanzu? Da akwai karuwa, amma yanzu daɗe. Eh? A'a, za masu zaman kansu wannan ana canja suna, amma karuwa dai a ce yau ga wata karuwa irin wanda muka sani da, sai dai wataƙila ka je Mararraban Jos a da, nan ma yanzu kaga an ce babu. Su ma direbobin yanzu aure suke yi, sai aure su aje matarsu a inda suke yawan zuwa, saboda ilimi ya abin nan ko na anab club. Oh, wannan wanda suke tsayawa ne, yan gudu bini ne ai.
Malam, yanzu abun ya canza salo.
To.
Kamar mu yanzu matasa, in ba wanda Allah ya tsare ba. Yanzu su 'yan matan kawai za ta kira ka ta ce, "Friend ina mu haɗu a gu kaza," ko "Baby na zo mu huta," kawai is free, is allowed kawai.
Okay.
Zamani ne.
Oh.
Sun canza salo akan ka je.
Ok, ba kama gida yanzu ake yi, mutum ya je ya samu ya biya buƙatar shi ya fito ya tafi ba.
Za ta kama abinci da drinks da komai, ita za ta ma biya ko ta zo ɗaki.
A ta kawo maka da ni kan ba ta kawo mun ba. To ala kulli halin, ƙarshen zamani komai canja mishi suna ake yi. Cin hanci da rashawa an canja mishi suna, ya ce ihsani, dan kyautatawa ne da shauransu. Hatta giya an canja mata suna, taba wiwi an canja mata suna. Haka ne komai an dan caccanja mishi suna, amma canja suna baya canja hakika. Abin da yana nan, barnan tana nan, sunanta barna. Allah ya kiyashe mu. Al-aliyul kabir, uluwul zat, falahul uluwul kamil. Allah shine maɗaukaki, cikakken ɗaukaka, min jami'il wujuh, kowane ɓangare. Ba wani ɓangare da zaka ce yana da naƙasa. Ba a kiran Allah da wani kalma ta naƙasa. Ko a sunayen Allah, akwai sunayen Allah da ba a kiran mutum da shi shi kadai, sai an haɗa su da wani abu daban, sai an haɗa su an gwama. Amma ba za ka kira Allah shi kadai ka kira da wannan sunan ba, domin kiran shi kadai yana nuna nakasa ne. Kama ƙala Abdullahi bin Mubarak, Abdullahi bin Mubarak yake cewa lamma ƙila lahu, ya naka ce bima na'rifu rabbana, da me za mu san Ubangiji mu? Ƙala bi annahu ala arshihi ba'in min khalqihi. Za mu san shi ne cewa Ubangijinmu yana kan al'arshin shi, amma yana nesa da halittunsa. Wato ba irin yanda in an ce Allah ya yi istiwa'i, farkon mutum Idan mutum yana da tunanin da bai tunanin shi gurɓataccen tunani ne, sai fara tunanin yadda ni na zauna kan kujerar nan. To kai Allah baka san shi ba, baka taɓa ganin shi ba, baka san ya yake ba, to ya zaka suranta kuma ga yanda ya zauna kan kujera? Wannan ka suranta yadda kai dan adam kake kenan. Kun fahimta? Harkar tauhidi yana da wahala ƙwarai da gaske. Dole ne sai mutum ya yi tunani mai zurfi, ya amfani da kwakwalwarsa, ya bi nassi da aka sanya, ya yarda da shi, ya yi imani. To a nan ne sai ya fita daga cikin hauma hauma na masu sai sun tabbatar da Allah yana da siffa irin na ɗan adam, sannan su ta ƙoƙarin sai sun kore, sai sun kore, sai sun kore. Tun farko ka kore mishi mana. Shi ya ce maka laisa ka mislihi shay'un, ya riga ya gaya maka. Bayan ya ce bai da wani abu da yake kama da shi, sai ya ce wa huwa sami'un basir. To kai baka gani? Kana gani ko baka gani? Ina tambayan ku, kuna gani, kuna ji ko bakwa ji? To Allah ya ce yana ji yana gani, kuma ya ce amma shi ba kaman jinka ba ne, ganin shi ba irin ganin ka ba ne. Kwanaki sai da na je National Eye ido ko Eye Center can, aka kwakule min ido, aka wanke. Shi ne ka ga ina karanta wannan yanzu bana sa gilas. An wanke ne, an kwakule, an wanke, an yi komai. Haka na dinga fama. Nan na zo ina zama da bakin gilas haka, ya gani kamar irin yan mandulan nan. To Allah ganin shi ba irin wannan ganin ba ne. Kai ma wannan ganin naka a nan duniya ne kake kallo. Da lokacin da mutuwar ka ta zo an canja maka yanayin ganin ka, kuma ba irin namu ba ne. Fa kashafna anka aka fa basarka al-yawmal hadid. A lokacin kana ganin mala'ika a siffar da yake, kana ganin aljani a siffar da yake, kana ganin to mu kuma ka daina ganin mu, kuma magana ka daina mana, ko kayi mu ba za mu ji ba. Shine ya ce an karya harshen. To tun daga nan duniya an fara samun canji, haka ne? Kuma da kana da tunani ko a kwanciyanka ka san cewa akwai bambanci. Za ka yi mafarki kana jin daɗi, kana jin daɗi, ka tashi ka ganka a ɗakinka da karaunau, ga daɗin duniya ka gama ji a mafarki. Ko kuma ka gama shan wahala, amma ka tashi ka ga ka ce alhamdulillah, shi a mafarki ne wahalan ba. To haka rayuwa take. Saboda haka Allah maɗaukin sarki uluwin shi kamili ne na kowane irin fuska. Haka Abdullahi bin Mubarak yake cewa za ka san Ubangiji ne cewa ya daidaita al'arshen shi, ya kuma nisanta da bayinsa, ba irin daidaitan da wane yake yi ba. In an ce Allah yana saukowa a sulusun dare na ƙarshe, yana tambaya waye zai roƙe shi, wa zai roƙe shi ya bashi, wa zai roƙe shi gafara ya gafarta mishi, wa zai roƙe shi, wa yake da buƙata ya biya mishi bukatun shi. Wallahi dukan muna ta shirme ne. Da dukkan mu za mu yadda sulusun dare na ƙarshe duk mu tashi mu ce ya Allah muna roƙonka ka mana kaza, ka mana kaza, da duk matsalolin mu an warware mana su. Domin faɗan shi ne qaulul haqq, ba gaskiya, ba maganan ƙarya a cikin maganan shi, ba yaudara. Ni ne Allah ya ce zai zo yi kaza, eh to in ka roƙe shi a lokacin kuma zai amsa. Amma ba ma yi, jira muke kawai shikenan kowa ya abin da yake so. So Allah maɗaukin sarki yana da uluwin shi. Da haka Imamu Malik da aka tambaye shi Ar-Rahman alal arshistawa, gashi nan ma a gaban mu ko, to bari mu karanta. Yana cewa tamassukan minhu bil Qur'an, ya yadda ne ya riƙe, ya riko da Alqur'ani mai girma, liqaulihi ta'ala Ar-Rahman alal arshistawa. Ubangiji yana cewa Ar-Rahman, shi Ubangiji ya daidaita akan al'arshinsa. Sun mastawa alal arshin Rahman, Ubangiji ya sannan ya daidaita akan al'arshin shi. Fi sab'ati mawadi'in fil Qur'an, wannan wurare guda bakwai Allah yake gaya mana cewa shi fa al'arshin shi yake. Ana tambaya a ina ne? To kafin Allah ya halicci, in kace Allah yana cikin duniya ko yana cikin sama, sammai da muke ciki, to kafin ya halicci sammai da ƙasai din, to yana ina ne? To ai halittarsa ne wannan. Shi isa wata bayar Allah ta tambayan na ruɗe, ta tambayan cewa malam, idan an mutu ana bacci? In an mutu ana bacci? Ban taɓa wannan tunanin ba. Na yi shiru, na ce bari ɗan yi tunani. Na yi ɗan tunani na, sai na ce mata baiwar Allah, ban tsammani ana bacci ban an mutu. Ta ce misa? Na ce bacci wahala yake kawo shi.
Gajiya, ko ba ka ba ne? Idan ka yi aiki ka gaji, shine zaka huta. To wanda ya mutu yana ɗayan abubuwa guda biyu ne: ko dai yana cikin ni'ima na aljanna. Wanda yake cikin ni'ima na aljanna mai haɗa shi da bacci? Ba abin da ya haɗa shi da bacci. Ko kuma yana cikin azaba ta wuta. Idan ko hannunka kakkara ma ya kama ka, ai baka bacci a nan duniyan ma. A nan duniyan ma baka iya bacci. Amma ban sani, Malam Abdullahi, ana baccin kuwa? Ni wannan kawai tunani ne daga dan aljanna dai baya bacci. Na'am.
Man ba a sanarin markadina.
Man ba ai markada aka yi ba bacci ba ne, ba min manamina ba ne. Markada wajen da muka, wanda aka kwantar da mu, inda aka kwantar da mu kenan, ba bacci ba ne. Saboda haka a
Hadisin ƙarshe da ke magana akan Tambayar kabari da ake magana ta ce kai bacci irin baccin ango nan aris, mutum ya amsa tambayoyin.
Na'am. Ai ana cire ransa ne, ran baya jiki, ran yana an tafi da shi, ya sa cikin abin nan yana yawo a cikin aljanna. So wannan gangan jikin ne, gangan jikinka ake ajiyewa a cikin kabari ko, amma ranka yana can ana ni'imtar da shi. Bambancin wanda ya mutu ba shahidi ba, shi shahidai ana sa su kama a cikin kindil dan abin nan, koren abin fitilun nan, suna yawo a cikin tsuntsaye, suna cin abubuwa. Shi sa Allah ya ce ai su ba a kiransu matattu, a haya inda rabbihim. Su wanda yake kuma rayayye mai bacci ba a kiran shi rayayye ma. Ai bacci wannan da muke ƙaramin mutuwa ne. Shi sa a cikin addu'ar da muke yi muna cewa Allah in ka karɓi ranmu, ko in ka karɓi ranmu, ka gafarta mata, in kuma ka dawo mana da shi to shikenan ka kiyaye mu kamar yadda kake kiyaye shararran nan muminai. Almuhim dai na amsa mata da wayo ne, ba da ilimi ba, kawai tunani na amsa mata da shi. Amma yanzu ya ba mu fage, sai a yi bincike, a bincike a gari in ana bacci bacci sosai irin wanda muke yi na nan, to shikenan sai mu gani wasu kan za su sha bacci. Amma mutumin da mala'ika yake dukansa tun daga shigansa, tun daga kabarin, tun daga karɓar ransa ba, ya darbuna wujuhahum wa adbarahum, ina ya ga lokacin bacci? Yana cikin azaba. Allah ya kiyashe mu, Allah ya sa ba wanda mala'ika zai dake shi a nan, ko hannu ma kare nuna maka.
Baccin kuma a ita barzakiya kenan ko?
Na'am.
Baccin kuma ana yi zai yi kuma ana yi a barzakiya kenan da Allah shi min wara'ihim barzakh.
Oh, barzakh. Barzakh shine ayi wajen transit. Duk mutumin da ya mutu dama yana da inda zai je transit, ba a zuwa lahira kai tsaye. Idan ka tashi daga nan shine kabari, shi zaka ce shine farkon manazil na ranar tashin kiyama. Kuma wani ikon Allah, da wanda ya mutu dan annabi Adam nan da aka fara kashewa tun farkon duniya, da wanda zai mutu gobe a tada kiyama, duk daidai daɗewansu ɗaya ne. Inda aka gane abin ya wuce hankali kenan. Yanzu kakanka na 20 shekaransa nawa da mutuwa? Yana nan da yawa, shekaru aru aru ko? To amma da kai da zaka zo ka mutu kuma, daɗewan da zaka yi a tashin kiyama da daɗewan wanda aka fara kashewa da aka yi halitta daɗe ne a wajen Allah. Duk kowa kuma haka zai gan shi. So wani abin sai dai ka yi imani ne kawai, imanin ka shine. Shi yasa aka ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi. Wannan gaibi ne, shi yasa waɗansu har yanzu ba su yi imani da wannan gaibin ba. Lokaci ya tafi, bari mu samu wurin kwana.
Saura abu ɗaya gashi nan gaba.
Na'am.
Qawluhu al-kabir.
Ina yake? Qawluhu al-kabir ay allazi la akbar minhu wala a'zamu minhu tabaraka wa ta'ala. Da yake cewa al-kabir wa huwa al-aliyyul kabir. Wannan al-kabir din shine ba wanda ya kai shi. Shi sa a sallanka kake cewa Allahu akbar. Ko menene in yaƙi ake yi, abin da aka ce musulmai su dinga cewa Allahu akbar. Abin mamaki sai waɗansu suna kashe musulmai kuma suna ce musu Allahu akbar. Kaga an juye abin da kake faɗa kenan, komai an canja mishi, an canja. Fasiki wanda yake kashe mutane ba gaira ba dalili, wai shine kuma yake kashe kai yake ce maka kuma Allahu akbar. Ta wani bawan Allah da za a kashe shi, aka kawo mishi liman da zai mishi bayani kafin abin da yake cewa to ka ce la ilaha illallah. Malamin da za ka kashe sai ya dariya ya murmushi ya ce abin mamaki, kai da na san ka kai ne zaka zo ka ce in ce la ilaha illallah. Ni yanzu la ilaha illallah na faɗa fa yanzu za a kashe ni, kai kuma la ilaha illallah kake faɗa da ita kake cin abinci.
Tafi ka bani wuri, kai ka san Allah, za ka zo ka ce min ce la ilaha illallah. So ya riga ya yi imani. In ka ce Allahu akbar, Allah ya fi mai mulki mulki, Allah ya fi mai arziki arziki, Allah ya fi ko menene kake gadara da shi, Allah ya fi ka. Shi yasa in ka ce Allahu akbar ake so ka aje komai kuma ka tsaya gaban Allah ka yadda cewa shine akbar din. So wannan shine a'azamu min, babu wani abu da ya fi Allah girma. Ko me ka sani, Allah maɗaukin sarki shine mafi girma, tabaraka wa ta'ala. Allah maɗaukin sarki girman shi ya buyaya, ya fankama, sa'annan kuma babu jauri a cikin shi, adalci ne cikakkiya, yana da iko, yana da mulki, sannan kuma yana da hikima. Wasu suna da mulkin amma ba hikima, wasu suna da hikima amma ba mulki. Allah ya haɗa duka kowanne, abin da ya so shi yake yi, kuma duk abin da ya baka sai kaga cewa wannan abin shi ya fi dacewa da kai. In ya sa maka talauci, to wallahi ka tsaya kai ta gode wa Allah, kai ta haƙuri, domin in ya baka arziki matsala za ka zama ma al'umma. Ka je ka buge wannan da mota, ka sa a kulle wancan, ka dinga bala'i kenan. To gagara baka kawai kun tufaƙina. Wani kuma wallahi in Allah ya ƙyale shi da talauci to masifa ne. Mafi kyau shine a bashi arziki. Annan ne zaka ga yana walwala, yana zuwa sallah, yana komai. Da talauci ya same shi sai yanke ga sallan kuma. Allah maɗaukin sarki mai rahama ne, mai afuwa ne, ya san maslahan kowa, kowa yana ɗora shi ne gwargwadon abin da ya kamata ya ɗora shi. Da fatan Allah ya gafarta mana. So a nan za mu dasa aya, idan malam ya zo shi ya ɗora muku a inda ya tsaya insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yafe mana kurakuranmu, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada a kai, wanda muka yi kuskure Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.